Bismillahirrahmanirrahim. A daren farko, babi na 33. Ya yi haƙuri, ya ƙaddara cewa Allah ne bai ƙaddara abin nan da rabonsa ba ne, to Allah zai dubi niyyarsa ya musanya masa abin nan da wanda ya fi shi. Don a lokuta da dama mukan so abin da ba alkhairi ba ne gare mu. Abin da nake so in kai ki gare shi Ummi shi ne ki ƙaddarar Dr. Khalifa ba rabonki ba ne, a bisa abin da Allah ne ya ƙaddara ba wani ba. Domin wani ko wata bai isa ya ƙwace maka abin da Allah ya ƙaddara rabonka ba ne. In dai kin yarda da haka to sai ki yi haƙuri. Na san abin da ciwo, amma in kin daure kin yi haƙuri don Allah zai miki maganin damuwarki. An ce idan so cuta ne haƙuri magani ne. Ummi ta ja dogon numfashi ta ce Jidda, haƙiƙa shawararki ita ce a kan hanya, amma wannan hanyar bin ta ba zai yiwu ba. Idan na bi ta mutuwa zan yi. Na ce haba Ummi, yaya za a yi a ce wanda ya bi hanyar gaskiya ya mutu? Ta ce Jidda, ba zan taɓa iya haƙuri da Dr. Khalifa ba. Idan kuwa na ce zan haƙura da shi to mutuwa zan yi. Na ce to ni dai kuma ban san abin da zan ce miki ba. Ummi, ba ni da abin da zan ce sai dai ki yi haƙuri. Ta ce ba zan yi haƙuri ba Jidda, na yarda na rasa Dr. Khalifa, amma yacce na rasa shi sai dai kowace mace ta rasa shi. Babu macen da za ta more shi. Na ce Ummi, me kike nufi da faɗin haka? Kai tsaye ta ce kashe shi zan yi. A nan ne Jidda ta yi shiru, yayin da jama'ar kotu suka ruɗe da hayaniya ana faɗin la haula wala quwwata, wasu na ta salati, sai da aka tsawatar sannan kowa ya yi shiru. Mai shari'a ya dubi Jidda ya ce kotu ta ji abin da kika ce. Akwai ƙarin bayani ko shi kenan hujjar taki? Sannan kuma akwai shaidar da za ki tabbatarwa da kotu cewa kun yi wannan magana da wacce kika kira Ummi? Ta gyaɗa kai ta ce ina da ƙwaƙƙwarar hujja ya mai shari'a. Cikin ruɗani ta tambayi Ummi, kashe shi za ki yi? Ta ce abin da kunnenki ya gaya miki shi nake nufi, tare da ƙara tabbatar miki da hakan kar ki ɗauka da wasa nake. Na katse ta na ce Ummi, an taɓa irin wannan maganar da wasa? Ta ce yauwa, gara da baki wahal da kanki ko gun shakkar abin da na faɗa ba. Na yi ajiyar zuciya na ce Ummi, meye dalilin da ya sa za ki furta wannan maganar mai tada hankali? Ta yi dariya ta ce na gaya miki idan har na rasa Khalifa to sai dai kowa ya rasa shi, har iyayensa da kowa nasa. Na ce amma lallai yau Ummi na tabbatar baki da hankali kuma baki da tunani. Ta ce in dai akan son Dr. Khalifa ne ba damuwa. Duk abin da za ki kira ni kin yi daidai. Idanuwana a makance suke, babu abin da zan hango illa abin da na sa a gaba zan aiwatar, wanda shi nake ganin zai bani mafita. Haka kunnuwana a toshe suke, ba zan iya sauraron kowane nasiha ko gaskiya ba. Da a ce zan bi hanyar gaskiya wannan hanyar da kika nuna mini ba zan kauce mata ba, tunda hanya ce ta haƙiƙanin gaskiya. Na marairaice murya. Ummi, bakinki ne ke furta wannan kalma na ta'addanci, ki ji tsoron Allah ki daina faɗa. Ni har kin sa tsoro ya kama ni. Ta bushe da dariya ta ce ki daina damuwa Jidda. Babu wanda na taɓa faɗawa wannan maganar sai ke, kuma na gaya miki ne saboda ke ɗin sirrina ce. Babu maganar da ba zan iya gaya miki ba, duk nauyinta kuwa. Na ce me amfanin gaya mini ɗin tunda na baki shawara kin ƙi ɗauka? Har da bakinki kin ce abin da na faɗa gaskiya ne. Ki yi wa Allah Ummi ki yi haƙuri da Dr. Khalifa. Kada soyayyar sa ta sa ki haukace. Don ni na fara zargin kin samu taɓin ƙwaƙwalwa ne. Lafiya ta ƙalau kike ba za ki dinga furta wannan mummunar lafazin ba. Ta ce lafiya ce ta sa ni furtawa kuwa, Jidda, zan kuma aikata. Na ce to meye laifin Khalifa don bai so ki ba? Ana soyayya dole ne? Ke yanzu za a tursasa ki son wanda ba kya ra'ayinsa? Ta ce ni ma ban ce miki Dr. Khalifa ya aikata min wani laifi ba. Zan kashe shi ne don kowa ya rasa shi saboda sun nuna min rashin tausayi shi da iyayensa. Sun san ina son Khalifa. Amma lokaci ɗaya da ya dawo daga Germany ya rikice a kan cewa Fatima yake so. Sai suka watsar da komi ba sa kallon kowa sai ɗansu. Suka fifita buƙatarsu a kan ta kowa aka ba shi Fatima saboda gata. Ana buƙatar farin cikinsa.
Idan har Khalifa zai kasance cikin farin ciki to ba su damu da kowa ba da komi ba. Wannan ne dalilin da ya sa zan kashe shi kowa ya rasa. Na ce kai lallai Ummi kin cika mara hankali. To na ji za ki kashe shi, ba kya tsoron ke ma kar a kashe kin? Kin san fa hukuncin wanda ya kisa kashe shi ake yi, ko ba ki san da haka ba? Dariya sosai ta yi ta ce na sani mana Jidda, ai ni mutuwa hutu ce gare ni da akan rashin Khalifa. Ke bari in gaya miki wani abu. Matuƙar ina cikin duniyar nan ba zan bar Khalifa ya rayu da wata ɗiya mace ba. Ko zan yi haƙuri da auren Khalifa ba dai Fatima ba, don Fatima ta ci amanata ta yaudare ni. Na gama gaya mata sirrin zuciyata da niyyar ta taimake ni ta sama mini fada a zuciyar Khalifa. Amma ina, maimakon ta yi min hakan ganin son da Khalifa yake mata, sai ta yi amfani da wannan dama ta bi hanyar da ta mallake zuciyarsa har ya dinga nunawa tamkar zai mutu ne idan ya rasa ta.
Duk fa Fatima da Khalifa sun san halin da nake ciki, ba su tausaya min ba. Jidda, ko ke ɗin nan ba ki san sirrin zuciyata cikin abin da ya shafi Khalifa ba yadda Fatima ta sani. Ta san yadda nake kwana ba na barci. Ta san yadda nake kwana idona na zubar da hawaye. Ta san yadda nake yini ba ci ba sha, duk saboda na rasa Khalifa. Amma Fatima ta share ta shiga fafutuka a kanta, sai da ta mallake shi. Ita kaɗai yake kallo. Ita ce a gabansa. Wannan shi ne dalilin da ya sa na ce yadda na rasa shi ita ma ta rasa shi. Na ce don Allah Ummi, me zan gaya miki ki fuskanci cewa wannan kuskure ne babba za ki tafka. Duk wannan abubuwan da kike faɗa ba hujja ba ne wanda za ta sa ki raba Fati da Khalifa ta wata hanyar ma, ballantana ta wannan mummunar hanyar. Don Allah Ummi ki yi haƙuri. Ta ce Jidda, kar ki ɓata bakinki. Da a ce zan iya yin haƙuri da tuni na ba wa kaina haƙuri. Na ce na ji, ki bi duk hanyar da za ki bi don ganin kin raba su, amma ba wannan ba. Ta ce Jidda. Kuɗinmu da yawa sun salwanta a kan in raba Fati da Khalifa, in ja hankalinsa, sai ya kasance ma kamar soyayyarta ake ƙara masa. Babu wata hanya da za ta yi tasirin raba su sai wannan hanyar da zan bi. Dole in bi ta, ki yi haƙuri kawai. Na ce to na ji, ta wace hanya za ki bi ki kashe shi? Ashe ke 'yar ta'adda ce ban sani ba. Ta bushe da dariya ta ce duk lokacin da kika samu labarin an kashe Dr. Khalifa, ni Ummi ni na kashe shi. Idan kin dawo kya ji bayanin hanyar da zan bi. To nan ne ta kashe wayarta. Tun daga wannan rana ban sake samun ta a waya ba. Hankalina ya tashi sosai. Idan na yi yunƙurin kiran wani sai in ji a jikina kamar ba da gaske Ummi take ba. Ko kusa ban yarda za ta iya aikata kisan kai ba. To kada ya kasance na faɗa ita kuma ba gaske take ba. Da na rasa yadda zan yi, sai na yi shiru na ci gaba da addu'a. Ba a daɗe da yin haka ba wata rana da safe wani matashi ya zo gidan da nake zaune a London, ya ce saƙo ke tafe da shi, yana son magana da ni. Na ce daga ina? Ya ce daga Kano. Na zo miki da wani muhimmin abu amma na roƙi ya zamo sirri a gare ki. Jidda Zaria, to ko wani sirri ne kuma wannan? Duk da cewa zuciyata ba ta kwanta da mutumin ba, amma na daure na ce ba komai, shigo. Muka zauna a falo. Yana duba na ya miƙo min wani memory card. Na ce na maye? Ya ce karɓi zan miki bayani. Na jima ina kallon sa sannan na ce kana tunanin zan karɓi abin da ba ni da masaniya a kansa? Ya yi murmushi ya ce don Allah kar ki damu, wannan abin ba zai taɓa zama abin cutarwa gare ki ba, face ya zama abin amfani. Na tabbatar ba za ki taɓa mantawa da zuwana ba, yayin da kika fahimci muhimmancin wannan abun a gunki, idan buƙatar ta taso. Na ce to ai ni ban san daga ina kake ba, ban san meye a ciki ba ballantana in san dalilin da ya sa ka ban shi. Ka faɗa min mana idan kana son in karɓa. Ya ce Jidda ki yi haƙuri dai ki karɓi wannan memorin, ba wani ya shafa ba illa aminiyarki Ummi. Ya jefo min kan cinyata ya miƙe tsaye yana ci gaba da kallo na ya ce, na daina lallaɓa ki akan ki karɓa, idan kin ga dama ki jefar da shi, ni dai ai na kawo miki. Ina son ki sani lokacin da Ummi ta yi miki waya ta ce za ta kashe Dr. Khalifa ina zaune. Duk wani abu da kuka faɗa yana cikin wannan memory. Daga bisani za ki ga wasu muhimman abubuwa da zai miki amfani a ciki. In kuma har yanzu ba ki gamsu ba za ki iya jefar da shi. Yana gama faɗar haka ya kama hanya zai fice. Na ɗauki memorin jikina na rawa na bi shi ina roƙon ya dawo ya gaya min sunansa kuma ya yi min ƙarin bayani don ba ƙaramin rikita ni ya ba. Ya ce babu wani bayani da zan ƙara yi miki. Jin sunana kuma baya da amfani a gare ki a yanzu. Tunda dai kika ji na faɗi haka kin san wannan memorin yana da amfani gare ki. Ki yi hattara ki kiyaye kada ki buɗe shi sai buƙatar hakan ta taso. Iya abin da ya faɗa min kenan ya fice ya bar ni tsaye da memory card a hannuna. Jikina na rawa. Jidda ta yi shiru. Kowa ma a kotun shiru ya yi ana kallon ta. Masu rubutu na yi, masu nazari na yi. Fatima na tsaye kyam inda aka tsaida ta ko motsi ba ta yi ba. Kallon da kowa yake wa Jidda ita ma shi take yi mata. Ummi kuwa da kai tsaye ita abin yake shafa tana zaune ta ɗaura kanta bisa cinyarta, ita ma dai bata motsa ba. Mutanen da ba su san ita abin ya shafa ba su kalle ta ba. Iyayen marigayi Dr. Khalifa da iyayen Fatima da waɗanda suka san ita ce Ummin da ake nufi sun dawo da kallon su kanta. Ina zaton shi ne dalilin da ya sa ta sunkuyar da kanta ba ta ɗago ba. To amma da yake hankalin mutane na kan Jidda da mahukunta suna son jin yacce al'amarin ya kaya, sai ba su motsa da wani abu ba. Suka fuskanci Jidda don jin yacce za ta kasance cikin wannan al'amari mai ban mamaki. Aka ba ma Jidda umarnin ta ci gaba da bayyana labarin da take bayyanawa, ta ɗora da faɗin. Bayan tafiyar wannan mutumin na zauna shiru ina tunanin al'amarin. Na yi shawarar in buɗe wannan memory a wautata in ga me a cikinsa. Haka kawai sai na ji tsoro ya kama ni, kamar wacce aka yi wa dabaibayi na kasa buɗewa. Kuma na kasa bayyana wa kowa al'amarin.
Na yi masa ajiya mai kyau har zuwa lokacin da na ji gabaki ɗaya na kasa samun natsuwa, idan na kwanta bacci sai bacci ya gagare ni. In kuwa na samu barcin zan yi ta fama ne da mafarkai masu ban tsoro. Dole ta sa na baro London. Ina cikin karatuna na dawo, ranar da na dawo ɗin na samu labarin an kashe Dr. Khalifa, lamarin da ya tayar mini da hankali sosai. Nan na ɗan tuno hirar da muka yi da Ummi a waya, wanda tun daga wannan rana ban sake samun Ummi a waya ba, sannan ita ma bata sake kira na ba. A wannan lokacin ne na ɗauko wannan memorin na buɗe na ga abin da ya ƙunsa. Jidda ta ƙara tausasa lafazanta cike da ladabi ta ce, "Ya mai shari'a, wannan memorin shi ne shaidata, duk abin da na faɗa yana ciki." Mai shari'a ya ba da umarnin a kawo na'urorin da za su haska dukkan jama'ar da ke gun abin a cikin memory ɗin su kalla. Nan da nan aka kawo, jama'a suka baza idanuwa cike da mamaki. Har lokacin Ummi ba ta ɗaga kanta ba kuma babu wanda ya mata magana. Abin da allon talabijin ɗin ya fara nunawa shi ne, Ummi ce tsaye a wani guri ita kaɗai, ta sha ado ta yi kyau da yawa. Wani matashi ya ɓullo ta bayanta ya ce, "Ummi, ga ni na zo." Ta waiwayo ta dube shi tana murmushi ta ce, "Sannu da zuwa yaya." Ya yi murmushi shi ma ya ce, "Yauwa Ummi, ya aka yi na ga fuskarki cikin damuwa? Daga gani wani abu yana damun zuciyarki, gaya min ko meye zan taimake ki in dai zan iya." Ta yi murmushi ta ce, "Na san za ka taimake ni yaya, shi ya sa na fiddo maka damuwata, duk da cewa magana ce na zo maka da ita mai tsananin nauyi." Ya bushe da dariya ya ce, "Kada nauyinta ya dame ki, maganar da kika iya ɗauka ni kuma sai ta gagare ni. Dube ni fa da kyau Ummi." Ta jinjina kai. Ya ci gaba da faɗin, "Ummi, tun lokacin da na gan ki zuciyata take bala'in son ki. Kina ta share ni kin ƙi bani haɗin kai. Kin sha wulaƙanta ni a gaban yarana ina ƙyale ki. Kowa na mamakin yacce na ƙi tsayawa in ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanki. Na san ke da kanki kina yaudarar kanki ne, kina ganin kamar kin fi ƙarfina ne shi ya sa ban ɗauki mataki a kanki ba. Ba haka ba ne Ummi. Da a ce na yi niyyar raba ki da rayuwarki gaba ɗaya da yanzu na gama da ke. Da a ce na yi niyyar ɗauke ki in ɓoye da yanzu na yi. Amma da yake duk ba wannan manufar ce a zuciyata ba, na sa miki ido duk da cewa kullum kwanar duniya azabtuwa nake da soyayyarki. Allah ne ya sa min son ki a zuciyata ba tare da manufar komai ba face in aure ki. Ban taɓa sha'awar auren ɗiya mace ba sai ke. Tun daga ran da na gan ki sai na ji kawai ina sha'awar a ce na gina gida na ajiye matar aure ni ma ta haifa mini 'ya'ya yacce maza ke yi. Sai ga shi ban samu haɗin kanki ba." Aka hasko fuskar Ummi ta yi murmushi, "Ba komi, ka kwantar da hankalinka yaya. Lokaci ya yi da za ka samu haɗin kaina yacce kake buƙata." Ya ce, "Za ki aure ni Ummi?" Ta amsa, "Zan aure ka in dai kai min wani aiki, shi ne sharaɗin aurena da kai." Ya ce, "Wani irin aiki ne wannan Ummi? Gaya min shi, komin wahalar shi zan yi in dai zai sa ki aure ni. Aurenki shi ne cikar burin rayuwata a duniya. Ba ni da buƙatar komai domin na mallaki dukiya mace sai wacce na zaɓa in yi amfani da ita. Ke kaɗai kika tsaya mini a zuciyata, ba na son ɓata miki rai. Na fi son in aure ki in zauna da ke a matsayin matata. Yanayi ne da ban taɓa fuskanta ba a rayuwata." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.